من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أو نكايا والله المستعان على ما يقول وكيل. Amma ba yan musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara nuna mana wannan lokaci na dawowar mu zuwa ga faɗakarwa ta ranar Juma'a da muke yi, sabanin kasancewar mun ɗan samu lokaci da ba mu gudanar da wannan abubuwa ba saboda yanayi na rayuwa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan baiwa da yi mana. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa yanzu gashi muna cikin sabuwar shekara. Shekarar da ta gabata abubuwa sun faru marasa daɗi na cewar su koma ga Allah subhanahu wata'ala da dai bayanai da malamai suka gabata da dai sauransu. To abubuwa sun faru marasa daɗi, kuma duk shekara akan yi budget. Allah subhanahu wata'ala, mu a namu fahimtar kenan, yakan yi tsari a kowace shekara da irin yanayi da take shigowa a cikinta. To a waccan shekara da ta gabata abubuwa sun faru da dama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kar ya ƙara maimaita mana irin wannan shekara da ta gabata, ya saukar mana da arziki. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa duk inda tsanani yake yana tare da mu. To alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fata mana. Sannan kuma dole ya kamata 'yan uwa, saboda duk inda ake buƙatar cimma wata manufa, babu yadda za a samu biyan buƙata ko a kai ga kaiwa gaci da cimma gaci ba tare da an samu haɗin kai ga al'umma ba. Kusan duk abu da yake mu riƙi shaiɗan abokin gaba. To sauran Yahudawa da Nasara, a duk lokacin da kaga kawunan su ya rabu, to ba a zo wani al'amari da za a na duniya ne za ka ga kansu ya rabu, amma daga duk lokacin da aka ce za a rusa musulunci ko kuma makamancin, mu musulmai mu ya kamata mu yi wannan abin nan. Sannan akwai abubuwa da yake ta faruwa yanzu, mutane an samu sara ta taɓa janibi na ma'aikin Allah, wanda iya wannan Allah subhanahu wata'ala ma cewa idan ka fifita soyayyar da kake wa manzon Allah akan wani abu da kake so ko na dukiya ko wani makamantan wannan, Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, a saurara a gani Allah zai. To yanzu mutane an ɗau abin kamar wani selection, ba a da wani abu da za a duba a taɓa martabarsa sai manzo Allah subhanahu wataala. To ba dole a ta ganin fatarabbasu ba. Duk lokacin da za a taɓa wa Allah manzon Allah, to al'umma za su ta gani ruwa da dama. Wai wanda zai taɓa wannan shi za a ɗauka saboda iskanci da raini da wulaƙanci, wai a ce za a bashi kariya. To me daidai haka? Musulmai ina akan sa kan ai me ake tunanin duniya za ta abin nan? Duk lokacin da za a taɓa janibi na ma'aikin Allah, wani ya ɗau diya ko wani abu ya bayar, wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, su ma 'yan kasuwanni a baya sun yi abubuwa da suka ga dama fiye da tunaninsu, wanda yanayi ya sa sun ɗora hawa na farashi da abu marasa daɗi. 'Yan kasuwanni da mawadata, abin da ya kamata su yi na taimako ba su yi wa al'umma ba. Wasu sun yi daidai bakin gwargwado, wasu kuma ba su yi ba. Wanda bai kamata a ce a kamar ƙasa da take da arziki ta Najeriya a ce talakanta yana shan wahala irin wannan lokaci ba. Dole akwai laifi na mawadata da kuma mahukunta. Magana ta farko a nan, akwai yanayi da su gwamnati tunanin me take yi, abin da ya kamata ta yi ba ma ita shi take zuwa ta abin nan ba. Duk lokacin da mutum zai zo ya price control ko kuma ya siyo kaya, Sayyidina Umar a lokacinsa ba haka ya gudanar da al'amuran mulki ba. Duk lokacin da aka tashi zai sa wa 'yan kasuwanni ido a gama ya suke tafiyar da harkokin kasuwancinsu da dai abubuwa. Masu kuɗi su zo su taimaka wa al'umma, 'yan kasuwa. Manzo Allah yake gaya mana cewa duk wanda bai ji tausayin na ƙasa da shi ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai tausaya masa ba. Haka zalika duk wanda yake tsanantawa baya tausaya wasu, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai tsananta masa a cikin lamuransa. To yanzu haka abubuwan yake kasancewa, gwamnati ta juya, masu mahukunta sun juya kai, sun yi shiru ga lamuran talakawa, babu abin da ya dame su. A koda yaushe tunanin sa ya za a yi su gyara miyar su. Akwai Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa kowane rai zai je ya same shi. Allah subhanahu wata'ala yana madakata, domin dole sai ya je wannan ɓangare. Yanzu akwai wanda ya zo aka alkali an kai shi wata kotu a nan ta musulunci, ta yanke masa hukuncin kisa, ya faɗi magana akan ma'aikin Allah. To amma har yanzu mahukunta ana tunanin wai yana da wata dama wai da za a bashi Ya kare kansa wai ko kuma lauyoyi su abin nan ɗin shi. Wallahi tallahi, duk wanda ya sa hannu a wajen kare wannan kafiri mushriki, wallahi tallahi shi ba dan wuta ne, jinin shi ya halatta. A janibi na ma'aikin Allah ba a jiran wani wai na zo ka sa hannu ko makamantan wannan. Giduwai an samu wannan a lokacin shi.